Rana ce ta baƙin ciki ganin cewa kotun ƙoli ta zo ta yi abin da take gargaɗi cewa kada kotuna na ƙasa da su yi. A koyaushe kotu tana yanke hukunci ne a bisa abubuwan jayayya da aka gabatar a gabanta. Yau an wayi gari kotun ƙoli ta Najeriya ta yanke hukunci akan abin da su kansu suka ce mutanen da suke shari'a a gabanta ba sa jayayya a kan shi. Ba a ba kuma mutane dama suka fito, waɗanda ke lauyoyin masu shari'a suka zo suka yi bayani akan wannan maganar da suka ƙirƙiro da kansu kuma suka yanke hukunci a kanta. Amma abin alfahari shine abin da muka daɗe muna faɗa cewa abin da aka gabatar gaban kotu ba wani abu ba ne sai jayayya akan gudanar da shugabancin jam'iyya. Kuma mun ce kotuna ba su da hurumi a wannan. Kuma mun yi gargaɗi cewa a duk lokacin da kotuna suka ce za su tsoma bakinsu a abubuwan da suke magana ce ta siyasa, to ba abin da zai faru sai da su yi wa kansu rashin biyayya da raini. To muna jin daɗi ko mun ji daɗi cewa su alƙalai guda biyu da suka ce ba su yadda da abin da guda ukun suka yi ba, sun yadda cewa magana da aka gabatar gaban kotu magana cewa da kotu ba ta hurumi ta saurare ta, kuma sun kori ƙarar kuma sun yi watsi da ita. Wannan ya tabbatar da cewa ba wani abu ne aka yi ba, a'a, an yi son rai, domin wannan kotu ce wadda daga ita sai Allah ya isa. To ba za mu ce Allah ya isa ba, amma dai kuma bai da abin da aka yi ba.
Sosai.
To makomar jam'iyyar PDP a yanzu shine da suka tabbatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, sun yadda da korar da aka yi wa Anyanwu, sun yadda korar da aka yi wa Ajibade da korar da aka yi wa Bature. To idan ka kori mutum kuma an yadda cewa korarre ne, ya za a ce korarre zai samu hurumin da zai zo ya sa kwamiti na riƙon ƙwarya ya sa kansa a ciki, wannan kuma kwamitin riƙon ƙwarya ya je gudanar da zaɓe ya zaɓi kansa? Ai ba abu ne wanda hankali zai da shi ba. Saboda haka a yanzu wannan hukunci na kotun ƙoli ya nuna cewa PDP ba ta da shugabanci. Saboda haka muna jira mu ga kwamitin zartarwa na sahihi na PDP za su ɗauki matakan bugo da kwamitin riƙon ƙwarya domin a gaggauta yin zaɓe a samarwa PDP, jam'iyyar PDP, shugabanni da za su kai ta gaci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.